Halacci yayi a rayuwa. Hakika jarumi Sadiq Sani Sadiq yayi matuƙar ƙoƙari akan wannan fim na Mati a Zazzau, wato tun daga kan ɗaukar fim ɗin har zuwa tallata shi a idon duniya.
Ga mu nan yanzu haka a cikin asalin Ado Bayero Mall, mun taɓa ƙasa kenan, muna shirye-shiryen shiga domin mu je a ta ɗaukan hotuna. Ga ni ga amaryar dole, ita ma ta ƙara su. Amaryar dole.
Kafin mu fara nuna muku irin tarihin da jaruma Rahama Sadau ta kafa akan wannan fim, bari ku fara ganin wani salon talla da aka yi akan wannan fim na Mati a Zazzau, inda aka shiga kwararo-kwararo, lungu da saƙo, domin dai saƙon tallata fim ɗin ya isa gurin kowa da kowa.
Sa goben Allah ya kai mu a Ado Bayero Mall za a fara haska wannan fim mai suna Mati a Zazzau, ci gaban Mati da Lado. A wallahi wala ai mu ma mun ci gaba. Irin ku ne kuke karere ya mu dama karas. Eh, ba za ka je ka biya kuɗi.
To a taƙaice dai zamu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duba da irin cikar kwari da jama'a suka yi wajen kallon wannan fim na Mati a Zazzau.
Matan nan ke na zaɓa ban kwamsa ba, jin sautin muryarki kunne na ba zai gaji ba har abada.
Wow, it's crazy. Mati a Zazzau, Mati a Zazzau, gaba ɗaya ko ina ko kowa ake wajen shiga wallahi tallahi. Mati a Zazzau, fim ɗin mu yayi jama'a kawai suke kokowa wajen shiga. Rahama Sadau, congratulations.
Ni da ke har abada.
Tun da kana so na ka sani ba za na bi kowa ba.
Kadda ki damu da su wata matar ba.
Yanzu kuma bari ku ji abin da mai bada umarni a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausan Kamal S. Alƙali ya faɗa akan wannan fim na Mati a Zazzau.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Kamal S. Alƙali, marubuci mai bada umarni a masana'antar Kannywood. A jiya wani abu ya girgiza na daren jiya, wato daren kallon fim ɗin Mati a Zazzau. Shine fim ɗin da ban taɓa ganin an yi taron cikar kwarin ɗango ba. Cikar farin ɗango ake cewa ko aka cika wajen kallon fim ɗinsa, domin jiya da ƙyar duk da na sai tiket na kurma na kurmutsa sannan na shiga na kalla. Fim ɗin ya ƙayatar, an zuba jarumai, sannan labari ya inganta, an wahala gurin aikin. Shine fim ɗin da na gama kallonsa ƙarfe 10:05. Da na fito, mutanen da suke waje suna so su kalla sun fi waɗanda suka kalla da yamma yawa. Na tambaye su, ku me za ku kalla? Suka ce Mati a Zazzau. Na ce sai 12 fa kenan za ku fito daga kallo. Suka ce ƙwarai kuwa, ko ƙarfe 1 za su kai za su kalli Mati a Zazzau. Kuma kada ku bari a baku labari, ku je ku kalli Mati a Zazzau, domin ba a taɓa yin Hausa fim wanda aka cika sinima irinsa ba.
Miki har yau bai kare ba.
Ita ma tsohuwar jaruma Farida Jalal ta halarci gurin kallon, inda 'yan jarida suka tambaye ta dangane da abin da za ta iya faɗa akan wannan fim, ga kuma abin da ta ce.
Rahama Sadau ita tana ɗaya daga cikin wanda suka ɗauki nauyin wannan fim. Hakan ya ƙara wa mata da yawa ƙarfin gwiwa wanda suke cikin masana'antar. Wani ɗan tsokaci za su iya yi wajen ƙara wa masu waɗannan tunani gwiwa?
Eh, tunani ne mai kyau, tunani ne mai kyau. Tana burge ni sosai, tana ƙoƙari. Ko last yaushe ne da na yi ɗan yawancin ɗin abinta, na ga shi kan shi jarumin fim ɗin da suka taka rawa a fim ɗin tare ya yaba mata saboda yadda take aiki da kuma jajircewa da kasancewa ta ga ta kawo wani abu wanda zai ƙara wa harkar fim ƙarfi da kuma canji ma in fact.
Yau sako haɗuwar mu ta zama alkhairi.
Alhamdulillah.
A cikin gidana in mun yi aure.
Wannan gaskiya ne, to Allah dai sanya alkhairi jaruma Rahama.
Tashar Kundin Shahara tana miki fatan alkhairi. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin sanar da ku akan duk wani labari da zarar mun ɗora shi. Muna matuƙar godiya ga ɗumbin mutanen da suke tare da wannan tasha ta Kundin Shahara.
Tashar Kundin Shahara.